To a daidai shekara ta 1944 nan zuwa da 45, shi kuma a Nijar, Ba'are Mai Nasara Ibrahim ya kama Sunusi Tambari Jaku ya kulle shi akan the same abu, akan rigima, akan wata manufa da Ba'are ya zo da ita, wanda ba lokacin da zan muku bayani, wadda za ta urusta wa talakawa. Tambari Jaku ya ce sai dai sama da ƙasa ba ta haɗe, aka kulle shi. To a nan ne nake so ku gane bambanci. Ran da aka kai Tambari Jaku, Sunusi Tambari Jaku, kotu, daga kotu aka wuce da shi kurkuku. Bai tafi kurkuku shi kaɗai ba, sai da ya samu yamar talakawan Nijar sun bi shi cewa sai dai a kulle su. Da gari ya waye, sai da ya zama ko bakin kurkukun da aka kulle Sunusi Tambari Jaku mutane sun fi 300,000. Suka ce sai dai a kulle su tare, saboda ba a kulle shi don yana yaƙi don kansa ba, yana yaƙi ne saboda mu. To babu yadda zai isha prison shi kaɗai, sai dai mu sha, in ma kisa ne a kashe mu gaba ɗaya. Wannan shine bambanci, jama'a. Kaga a Nijar da a Nigeria da aka kama Abubakar ma aka tsare shi, babu abin da idamu talakan Najeriya wanda saboda shi aka kulle shi. Amma 'yan Nijar, kafin ƙarshen mulkin Tanja Mamadu, daga nan ne lamura suka fara lalacewa. Mutanen Nijar sun san me suke, sun san alhairi, sun san ba zai wato dai gashi bambanci mun gani. Saboda haka a gurguje ne, bayan Allah suka je suka taru a ƙofar kurkukun nan, wallahi in kisa ne sai dai a kashe mu, amma Jaku ba zai taba zama a prison shi kaɗai ba. Wannan dalilin yasa nan da nan Ba'are ya firgita, aka saki Sunusi Tambari Jaku. To me nake so ne isa ni baku wannan tarihi? In kun manta, wanda duk yake shekara 20 zuwa da 5 ya tambayi yayyansa masu 40 zuwa 45, za su gaya masa an yi haka. Wanda ko suka kai 40 yau sun san na tuna mun, sun san an yi haka. To me yasa na kawo muku wannan? Ina tuna muku ku mutane ne da kuka san kanku, ku mutane ne wanda in wata barazana ta zo kuke haɗa kanku. To ba ku da wata rana da ta waje ba ku haɗa kanku kamar wannan ranar. Wannan juyin mulkin, wallahi da ina da lokaci zan muku sukura, saboda na san ciki da wajensa, na san me Faransa take so ta muku. Bari in tuna muku nafu. Kun san da Bola Ahmad Tinubu ya zama shugaban Najeriya, ya sauke service chief da ake faɗa, shugabannin sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa. Da ya sauke su, waɗanda ya kamata su maye su ne masu bin su a makami, bai ɗauko masu bin su ba, sai ya ɗauko ƙannan masu bin su ya ba su. A tsarin soja kuma, idan wa shi ya kamata ya hau kujera, baka ba shi ba ka ba ƙaninsa, tunda tsarin mulkin ya ba shugaban ƙasa wannan damar. Idan ka ɗauko wa ka ɗauko ƙaninsa maimakon wa shi ne ya halatta, sai ka ɗauko ƙaninsa a makami, to a ƙa'idar aikin soja dole wannan ya ajiye kakinsa daga wannan ranar. Dalili, saboda ba zai ba yadda zai ya amsa umarnin ƙaninsa. Haka tsarin soja yake, a tsare aka yi abin. Wannan sharar da ya yi, ɗebo ƙanne duka a sojan ruwa da sojan kaza isa, wannan na nufin janaral janaral waɗanda su ya kamata a maye da su, maimakon mayewar dole su cire kakinsu. Saboda haka sai da sojoji janaral janaral sama da 100 Bola Ahmad Tinubu ya share su ta wannan fuskar. Kuna zaton haka kawai aka yi? To yadda za ku gane ba haka kawai ba ne, yana gama nasa sai aka samu wani list ɗin kuma daga Bazoum, shi ma ya yi list na sojoji janar janar a Nijar, shi ma ya musu umarni zai share su. Kuna zaton wai abin nan kawai coincidence, miraculous coincidence ne, ko akwai daman wani abu? Yana gamawa, Bazoum na gama nasa, daman Tinubu ya gama, kawai sai aka ba da sanarwa ta juyin mulki, an yi juyin mulki. Me yasa aka samu wannan coincidence? Jama'a, ina da baki da yawa, ga wani shi ma wannan yana bugawa zai to, kun san daman na zo mu gana da su ne, a yi mun gafara. Idan Allah ya sa ina da lokaci bayan isha zan kira kun karasa muku. A yi mun gafara. Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi.